Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, ana ci gaba da gwabza ƙazamin yaƙi tsakanin dakarun sojojin ƙasar Mali da kuma Africa Corps, wanda aka fi sani da Wagner, da 'yan tawayen Azawad, wanda a yaƙi ya yi ƙamari sosai. Akwai ɓangaren da ake samun matsala, wato a yankin Anefis, wanda 'yan tawayen Azawad suka kewaye waɗannan dakaru, suke ci gaba da kai musu ƙazaman hare-hare. Sai dai gwamnatin ƙasar Mali na ci gaba da yunƙurin duba hanyar kai musu ɗauki ta hanyar jiragen sama da ƙarin dakaru domin fatattakar waɗannan 'yan tawaye da suke samun ɗaurin gindi daga ƙasashen Turawan Faransa. Ana samun nasara sosai a wannan yaƙi. Kamar yadda kuke gani a shi ma cikin wannan bidiyo, matakai ne da ƙasar Mali ta ɗauka ta hanyar amfani da drones tana targeting ɗin gungun waɗannan 'yan ta'adda, tana tarwatsa su a wannan yaƙi da ake da 'yan ta'adda. Yaƙi ya yi ƙamari sosai, domin a mataki da suka ƙara ɗauka a wannan karo mataki ne mai girman gaske, ta hanyar suna so su kama da yawa daga cikin sojojin ƙasar Mali da kuma mayaƙan Africa Corps na Rasha su zama wani kaso waɗanda suke so a yi wata yarjejeniya tsakaninsu da gwamnatin ƙasar Mali. Sai dai da alamu haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba, domin hatta su kansu sojojin da suka kewaye a wannan yanki na Anefis ba su samu nasarar a kama su ko kuma sun shiga hannunsu ba. Su ma sojojin suna ci gaba da maida musu da martani. Abin da yake nema ya ɗan kawo cikas shine yadda suka kasu 'yan ta'addan suka datse hanyoyin da za a kawo ma waɗannan dakarun 'yan ta'adda a dakarun ƙasar Mali ɗauki. Shine matsalar da ake samu a daidai wannan gaɓa. Amma dai na san nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, irin wannan mataki da ƙasar Mali ta ɗauka ta hanyar amfani da drones tana ci gaba da tarwatsa su, cikin ƙanƙanin lokaci za a samu dama a je a yi rescue ɗin waɗannan sojoji, a nema musu mafita. Wato yaƙi dai ya zama babban lamari kenan a Afirka. Kana ji kana kallo kawai a ɗauki nauyin ɗan ta'adda a bashi miyagun makamai, a zo ana fafata ƙazamin yaƙi irin wannan da shi, wanda kowa ya sani, ba ma a shakku yanzu cewa ga waɗanda suka turo su, musamman abubuwa da suke ƙara ci gaba da zafafa a 'yan kwanakin nan. A ɓangaren ƙasar Nijar kuwa, gaskiya ƙasar Nijar suna matuƙar ƙoƙari. Ina matuƙar jinjina musu yadda suke bin abubuwa daki-daki da kuma yin bayani da kawo ƙwararan hujjoji na irin nasarorin da suke samu a yaƙi da ta'addanci. Insha Allahu wannan a sautin murya da zan sa muku, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko kuma in ce a cikin 'yan waɗannan kwanaki, ilahirin hare-haren ta'addanci da 'yan ta'adda suka kawo ƙasar Nijar, wanda gabaki ɗaya babu ƙwaya ɗaya da suka yi nasara, a gidan TV na RTN na ƙasar Nijar sun yi documentary ɗin wannan hare-hare, wanda suka yi bayani adadi na 'yan ta'addan da suka kai a hari, wurare da suka kai hari, da irin nasarorin da aka samu a kansu, domin 'yan ƙasa su gane irin gagarumar nasara da ƙoƙarin da gwamnatinsu take yi domin ƙasarsu ta zauna lafiya. Insha Allahu ga shi nan zan sanya muku, ku saurara daga farko har ƙarshe domin ku ji irin nasara da sojojin ƙasar Nijar suke samu. Muna musu addu'a, ba ma su kaɗai ba, duka ƙasashen Afirka da Allah da suke fama da irin wannan fitintunu. Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya ba su nasara akan wa'innan 'yan ta'adda. Ku saurara a wannan sautin murya da zan sa muku.
Bayan sun daƙile harin da 'yan ta'adda suka kai a hilin jirgi Diori Hamani a ranar 18 ga watan Yuli shekara ta 2026, jami'an tsaron ƙasar sun ci gaba da larwai da bincike domin dahe duk wanda ke da hannu a cikin wannan ta'asa. Hakika duk wata alama ko wata shaida ko takarda ko bayani ko kwatamce da zai iya ba da cikakken bayani kan duk wanda ke da hannu a cikin wannan al'amari, to jami'an tsaron ƙasar ba su yi wasa da shi ba domin gano gaskiyar abin da ya faru. Motar da aka gano a cikin gidan nan da aka nuna an kwankwatse ta bayan bincike. Bayan haka an kama wasu motoci guda biyu da aka kama, ana ci gaba da binciken ƙwaƙwaf. Haka zalika akwai wata mota dogon baro mai lambar ƙasashen waje, ita ma da aka kama shaƙe da 'yan bindiga daɗi da aka rihe da ciyawa don ɓadda shiga. To wannan motar da illahirin takardu da kayayyakin da aka kama sun zama hujjoji da jami'an tsaronmu ke dogaro da su don ci gaba da zurfafa bincike dangance da abin da ya shahi sintirin da jami'an tsaro ke yi lokaci zuwa lokaci. Na farko, a yammacin kogin Isa, inda jami'an tsaro na Operation Niyya ke aiki, wasu 'yan bindiga daɗi sun yi yunƙurin kai wani hari a barikin jami'an tsaron ƙasarmu da ke yankin Torodi Da sanyin sahiyar Talata 30 ga watan Yuni shekara ta 2026. Nan take, a cikin bajinta da taka tsantsan, jami'an tsaronmu suka maida musu martani bayan balbalin bala'in da suka sha. 'Yan bindiga daɗi sun gigice, inda kowa ya nemi fecewa, amma jami'an tsaron ƙasarmu ba su ba su dama ba, inda sai da suka kashe guda 41 daga cikinsu, sannan suka kama biyu masu rai. Bugu da ƙari, jami'an tsaron ƙasa sun kama kayayyakin yaƙi da dama da 'yan ta'adda suka bari suka fece. Daga cikin kayan da suka bari akwai mitrailleuse guda biyu, da babban bindiga set guda, da bindiga harba nakiya RPG set tare da nakiyoyinta guda biyu, da bindiga AK set guda 44, da kwarin harsassan AK set guda 73, sannan da kwarin bindigogi kala-kala su 31, da dubban harsassai na bindigogi kala-kala, da motuna guda 37, da rediyoyin leƙen asiri ƙirar Motorola guda 24, da ɗamarar rediyoyin Motorola kin guda tara, da baturorinsu na caji guda 11, da dai kayayyakin soji da na farar hula. Kafin wannan rana, to tun ranar Laraba 17 ga watan Yuli na shekara ta 2026 a yankin Tera, jami'an tsaron ƙasarmu sun kashe 'yan bindiga daɗi guda biyu da ke cikin babban mota da ke kai ma 'yan ta'adda kayan aiki. Bayan binciken babban motar, an kama bidan isansi guda 109 masu ɗaukar lita 25 biyar, kimanin lita 2,725 na isansi kenan aka ƙwace kafin su shiga hannun 'yan ta'adda. Haka zalika akwai kekuna guda 13, cewa da velo, da kuma rediyon sirri na Motorola guda ɗaya. Duk dai a ranar Laraba kin 17 ga watan Yuli, bisa ga wani labari da suka samu, jami'an tsaron ƙasarmu sun yi bincike tare da zagayen kasuwar Boki da ke ci kowane mako, inda suka cafke 'yan bindiga daɗi guda shidda da ke aikin ɗana nakiya a yankin Jangware zuwa Tammu da Lafare. Daɗin daɗawa kuma, ranar 20 ga watan Yuli na wannan shekarar, wata bataliyar larwai ta jami'an tsaro ta kashe waɗansu 'yan bindiga daɗi guda uku da ke ƙoƙarin kutsowa nan babban birnin Yamai. Dangance da aikin Operation Almahahu da nihinta na hana ƙungiyoyin 'yan ta'adda su sakata su wala, wata tawagar jami'an tsaron ƙasarmu sun ƙaddamar da wani sintiri a yankin Tabarebare da Tintagara zuwa Inates, wuraren da suka zama hanyoyin shiga da mafaka na 'yan ta'adda. Wuraren da suka zama hanyoyin shiga da mafaka na 'yan ta'adda. Bayan kwana 6, jami'an tsaronmu sun ci gaba da matsa lamba tare da kashe 'yan ta'adda 13, sannan suka tarwatsa mafaka guda 10 na 'yan bindiga daɗi tare da ƙwace musu abinci mai tarin yawa, motuna da kayan aikin soja da sauran kayayyakin aiki da 'yan ta'adda ke amfani da su nan take. Bayan haka, a ranar 28 ga watan Yuni shekara ta 2026, kusan ƙarfe 12 na rana, wata tawaga ta rundunar jami'an tsaron ƙasarmu ta kama motocin jigilar jama'a guda biyu a yankin Sanam. Farautar ta ba da damar kama wasu munafukai guda biyu da aka gano suna tare da 'yan ta'adda waɗanda ke ƙoƙarin kai ma 'yan ta'adda kayan aiki. Abubuwan da aka ƙwace sun haɗa da baturorin mota guda 76, da kwalaben sharsho guda 110, da bash guda 50, da butalin gas ƙanana na dahuwa guda 540, da kuma naɗi biyu na waya. Washe garin 29 ga watan Yuni shekara ta 2026, an yi wani haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron ƙasarmu. Aikin da ya illata 'yan bindiga daɗi ta hanyar kama wani muhimmin kayan abinci a yankin Ayorou. An kama cimaka da yawa da tsabar abinci da kayan shaye-shaye da makaroni da dai sauransu da 'yan ta'adda ke buƙata don rayuwa a dawa. A ayyukan Operation Shara da ke jihar Tawa a ranar 18 ga watan Yuni na shekara ta 2026, a gabashin garin Magalalam kusa da Cintabaradan, jami'an tsaro sun yi wani sintiri inda suka kara sosai da wani gungu na 'yan bindiga daɗi da aka murƙushe su. Abin da ya fi ƙarfin 'yan ta'adda sai suka fece suka bar bindiga ɗaya ta AK-47 da kwarin harsassai guda uku da motuna biyu.
Sannan a ranar Laraba 24 ga watan Yuni shekara ta 2026, a kusa da garin Bagaruwa, jami'an tsaron ƙasarmu sun kai farmaki akan wani gungu na 'yan ta'adda biyo bayan labarin da suka samu a kai. Dangance da haka suka kashe 'yan ta'adda bakwai daga cikinsu har da shugabansu, wani tantiri sananne mai sunan Ɗangalmi, wanda dama can jami'an tsaronmu suke neman shi da yadiya, saboda yana cikin ɗaya daga cikin waɗanda ke tsara hare-hare na ta'addanci da kuma azabtar da al'umma yankin. Bayan haka kuma, dangance da wani labari da su jami'an tsaron suka samu, sun yi wani samame a cikin daren 6 ga watan Yuni wajajen ƙarfe 9 na dare, inda suka kama wani munahiki da ke aiki da 'yan ta'adda a yankin Tawa. A sakamakon haka an kama moto guda ɗaya da lita 35 na isansi da aka rarraba a cikin bududuwa da dama da kuma salula guda biyu. Binciken salulolin ya sa an gano da wasu fotuna na bindigogi da harsasai da kayan yaƙi da ke nuna cewa mutumin nan yana sanarin makamai. Ya ku 'yan ƙasa, ku sani a cikin mako 2 na farkon watan Yuni shekara ta 2026, ƙura ta lafa sosai dangance da sha'anin tsaro a cikin ƙasarmu. Jami'an tsaron ƙasarmu suna tsaye tsayin daka domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina a duk faɗin ƙasar nan. Jami'an tsaronmu sun ci gaba da matsa lamba kan 'yan ta'adda, inda suka cafke da dama daga cikinsu da ƙwace makamai da ababen hawa masu yawa, abinci kuma mai yawa da 'yan ta'adda suka yi tanadi. A kan haka ne jami'an tsaro na godiya da jinjina game da goyon bayan da al'umma suke ba su yau da gobe, kuma suna ƙara kira da kar su gaji, a ci gaba da ba da haɗin kai har a cimma gurin murƙushe 'yan ta'adda ga baki ɗaya domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga duk mai son ba da gudunmuwarsu ga jami'an tsaro, to ya kira waɗannan lambobi, ko dare ko rana suna aiki. Idan za ku kira sojoji, to ku buga lamba 40 40. In kuma jandarmomi za a yi kira, a buga lamba 40 00. Garde Nationale, ku buga musu lamba 280. Su kuma 'yan sanda, ku kira su a lamba 83 83. Allah ya albarkaci ƙasarmu Nijar. Allah ya kare ta, ya ba jami'an tsaron ƙasarmu nasara dare da rana.